Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, akramaka Allah. Ina kira shiri ne na ɗalibin Shatima Al-Miskin.
Kwarai kuwa.
Hello?
Eh, shi kake kira. Wa ke magana na farko? Wa ke magana?
Eh, kana magana da Muhammad Sani wanda aka fi sani da Alkanawi.
Masha Allah, Alkanawi, lafiya ƙalau. Ina jin ka.
Barka dai. Daman kamar yadda na ji kana faɗi cewa wato kai ka fito a matsayin wakili ko in ce ɗalibi na Sheikh Shatima Al-Miskin.
Ba Na ce maka ka ni wakili na fita?
To, gaskiya ne.
Na ce maka ni wali ni wakili a na ce ai ban ce maka ni wakili ba.
Eh, ba matsala, duka bai shi.
Yauwa.
Ba wannan, amma dai za mu je zuwa ga point ɗin.
Yauwa.
Abu ɗaya nake ƙalubalanta yanzu kuma idan ka bani amsa, to ni zan amsa mu zauna da kai, amma in ka ƙwace shi a hannuna yanzu, kafin na ce wani abu zan a ba shi
kaka amma kai na ta kira na farko Alkanawi, na fi yawan kiranka a karatu a na farko minti sakan 5.
Wannan abu
A kana ce mana a ina zuwa, kana ce mana kai kana kiyaye
kana ma muryarsa ya faɗi.
Kana ce a ka saya, kana ce mana mu kiyaye mahallin niza'i, kar mu fita a cikin maudu'i. Yawanci in na kira ka kana ce min haka. To ga mahallin niza'i da muka zauna don neman tsari.
Ban san ma kana ma Kira na ba.
isti'aza.
Ban ma san kana
To ai na san cewar baka sani ba, shi yasa. To yanzu magayan da muka zauna akan cewar a'a, ka saya, mun zauna ne a maudu'i, ba za mu fita a maudu'i ba.
Ba malamin ka ba ne.
Yawa, mu faɗa.
Danna ne ya faɗi.
Yawa, bismillah, mu faɗa, mu faɗa, mu faɗa.
In dai ka ƙwace shi, wallahi za mu zauna da Zan danna ma ya fara faɗi.
To bismillah, bismillah. Amma malam Alkanawi, na ɗaya, me zaka danna? Maudu'i ne zaka danna ko kuma wani maudu'i ne na farko?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, ka ji abin da shi malamin naka ya faɗa ko?
Eh, na ji.
To, abin da nake tambaya a nan nake so kai min shine, wallahi ka amsa. Ba zan ƙara magana da shi ba, da kai zan yi magana. Duk raddin kuma da zan yi, kai zan wa ba shi ba, amma an ka kare wannan magana. Ka ji inda ya karanto, yace a cikin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Yace Ibn al-Qayyim yana cewa kana shaykhuna shadid at-tajannubi lil madahib al-arba'a. Da Allah in ka ɗaga littafin I'lamul Muwaqqi'ina ka nuna min kalmar lil mazahib al-arba'a, wallahi ba zan ƙara magana a kansa ba.
Yauwa.
Sannan kuma yace zakartu bi hadaratihi kalama muftin. Idan ka nuna min kalmar zakartu bi hadaratihi kalama muftin a cikin wannan littafi, wallahi ba zan ƙara yin magana a kansa ba, kai zan yi kai da kai.
Masha Allah.
Sannan kuma mas'alar abin da nake so in tambaya na ƙarshe shi ne, shin ka san da masaniyar Ibn Taymiyya ko shi ya san da masaniyar Ibn Taymiyya yana da littafi da ya ambace shi tafdilu mazhabi Malik wa sihhatu usulihi?
Ka saya, malam Alkanawi, na ɗaya ba zan kase maganan ka ba. Na ɗaya, zaman da muka yi a ka saya, ka saya, Ka saya, ni ina da hankali ba a ni ina da hankali ba kamar wa'yansu wanda kuke gusar da zaman da muka yi nan. Zama ce wanda muka zauna akan kama sunan wani waliyi ko kuma wani shehi a neman tsari da sauransu. Wannan maganar da ka kawo maudu'i ne da daban, wanda maudu'in nan na daɗe ina neman ka akan cewar mu zauna mu tattauna. Kai na nema ne, kai na maka. To, na ɗaya, bari ina sauraro, ina bari na tura maka sako ma, na tura maka sako, ka sani. Kar kai jayayya, Malam Alkanawi. Ai mu ba wa ba
Turawa a yaushe?
A'a, mu ba wa abin nan ba mahaukata ba. To, na zauna zan yi defending, zan yi defending, zan yi defending, ka saya.
Aka bani amsa.
Zan yi defending, ka saya. Zan baka amsa, zan baka amsa.
Babu wannan abin a cikin wannan littafin.
Zan baka amsa, zan baka amsa, ka saya mana.
Ko shi ya fito, wallahi ba zai iya kare kansa.
Zan baka amsa.
In dai ka kare shi.
A'a, zan baka amsa, bari in kare shi.
Ko da ni ban san topic.
To, bari in kare shi, bari in kare shi, bari in kare shi.
Yawa, ina ji to.
Na ɗaya, In ina magana na baka damar ka kunna min maganganu kuma ka mun tambaya akan wannan maganar.
Eh, ina ji.
Ban yi komai ba, na tsaya na saurare ka. Kana ji ko? Ba drama muka zauna ba, ko kuma ba wasan Hausa ba, ba maganar neman suna ko kuma in ce ba, dan Allah muke yi. Kana ji ko?
Je ka bayaninka.
To, bayanin da nake so in gaya maka, bayanin da nake so in gaya maka, na farko mun zauna ne don neman mahallin niza'i. Yawanci in ka zauna a cikin maudu'i, kana cewar kana kiyaye mahallin niza'i, ba ka shiga wani maudu'i in ba maudu'in da ka zauna a shi ba a wannan zaman da kai. To, wannan kiyayarwar da farko ma na shimfiɗa a cewa duk wanda zai kira ni ya kasance wannan magana da nake faɗa ya kalubalanta. To, wannan muƙabalar da ka nema da cewar mu zauna akan wannan maganar, na amince, na yadda. Yau zan kira Sarki Zaki, kai ma ka kira sa akan gobe lokaci. Wannan maganar shi za mu tsaya mu zauna mu tattauna, maganar ilimi ba maganar wasa ba. Kuma wannan maudu'in ba za mu fita shi ba. Wannan abin da ka kira shi zan yi defending. Babu wani magana da za mu je. In ka isa, ni yanzu zan kira Sarki Zaki, kai ma ka kira sa. Ba wai za ka rena mana wayo kai, ni ma ba zan gani ka idan ina magana ka kase mun wani magana. A wannan ba muƙabala bane. Muƙabala ana ba da time, wannan ya faɗa abin da zai faɗa, wannan ya kawo dalilai. Domin ina da dalilai da dama a cikin littattafan malaman ku, musamman Ibnu Taymiyya ya kawo wajen ta'ani, wajen kar a bi mazhabobi malamai, maganganunsa asharat, mi'at, alaf. Za mu zauna yanzu. Abin da nake so na kai yau, zaman da na rana dan raddi ne. Ina A'a.
Ba wai za mu zauna. Kana ji?
Ina kalu
Zancen kana ji? Zancen wai mu je fejin Sarki Zaki. Yawwa, saboda Sarki Zaki yana da ka'idodinsa, kowace rana akwai wannan yanda za a yi. An jima a wannan fejin naka, tunda fejin ka ne, kana da ra'ayi.
Masha Allah.
In ka ga dama ka sa.
Masha Allah.
Na sa ƙarfe 9. Ƙarfe 9 ka zo, wannan maganar da ya karanto ba ta cikin wannan.
Masha Allah, ƙarfe 9.
Sannan kuma tun daga yanzu abin da nake so ka gane shi ne. Tun daga yanzu na ji ka fara cewa a cikin wa'insu wai littattafai, abin da ya karanto a shi za mu tsaya.
A ashe ka san cewa ashe ka san cewar Ibnu Taymiyya yana korar da, ashe ka san cewa Ibnu Taymiyya yana korar da mutane abin mazhaba kenan. Ashe ka yarda yana koran mutane a mazhaba.
Ina so in gai, a'a, ina so a tsaya akan mahallin wannan kalmar lil mazahib.
Shine za mu zauna, za mu tattauna, za mu yi magana da shi duk a bayyane a cikin littafin ma an kana.
Ina so tun yanzu na gaya ma akan abin da za a zauna a kai ne.
Dama akan wajen koran mazhabobi ko?
Arba'a.
A jan
Aha. Ni na zo da abina. Ka tsaya. Yawa, ni ne ai na zo da abina.
Eh, kai ne ka zo.
Kalmar lil mazahibil arba'a sai ka fito da ita a cikin wannan littafin. Cikin I'lamul Muwaqqi'in sai ka fito da ita ko shi ya fito da ita. Sannan kuma wa zakartu marratan bi hadarati, sai ka fito da ita cikin wannan pejin, cikin wannan littafin. Farko kenan. In ma za ka tsallake zuwa ga wani magana, to ka tsallake bayan ka gama fito min da wa'annan
Dama dole sai mun bayyana.
Sannan abu na biyu shine, na ji kana cewa wai ba shine topic ɗin da kake tattaunawa a kai ba. An ajiye wannan ƙarfe 9. Ƙarfe 9.
To, ƙarfe 9.
agogon Najeriya, ka riƙe da kyau, ƙarfe 9.
Masha Allah, masha Allah.
Shikenan.
Sannan yanzu topic ɗin da kake cewa shi ma gashi.
Masha Allah.
Wai ambatan sunan wani shehu.
Ina
Cewa idan za a wani ko?
Eh,
Idan za a wani. Wai a ambaci sunan wani shehu.
Eh.
Ko to wannan ƙarya ne kuma babu shi cikin addinin musulunci.
To bari in kawo maka.
Idan kuma kana takamar akwai, kawo.
Bari in kawo maka a cikin littafin malaminku.
Ina jin ka.
Alwabilu Sayyib min al-Kalami Tayyib, wanda littafi ce.
Alaikum, Sheikh.
A'a, malam, ina kawo maka dalili kana ce ma assalamu alaikum.
Ilimi ne, a'a.
Gashi ina karanta maka.
Wani abu da zaka kawo min cikin wani littafi. Ni kana ji ba wai awan ba ne ni. Hujja zaka kawo min hadisi.
Hadisi.
Manzon Allah ko dalili na shari'a.
Gashi na manzon Allah duk zan kawo maka su. Ka saya mana.
Kawo min to. Yawa, kada ka ce mun wai wani malami dan ba lallai ne wannan malamin dan ya fahimci wannan abin ne ma in fahimta ba. Hadisi zaka koma.
Ai duk malamin ka ko kafi Ibnu Qayyim ne?
Ba ruwana da wani malami.
Ko kafi Ibnu Qayyim, ko kafi Ibnu Qayyim Jawziya?
Ba ruwana da wani malami.
To me yasa kake kafa hujja? Me yasa kake kafa hujja da maganganunsa? Me yasa kake kafa hujja da maganganunsa? In ba malami wanda ba za ka bi sa ba, shi Ibnu Qayyim al-Jawziya
din. Kai wa ma baka ma bi na. Ba ka bi na ma, duk yanda aka yi baka bi na.
Ya bana jin ka, gashi zan kawo maka maganganu na malaman ku da kuma hadisai na ma'aiki. Dan Allah, in na gama maganar, in na gama maganar, in kana zo wani magana sai ka yi.
Kana ji, ai ina so ne mu fahimci juna.
Shine nake so, in na yi magana ka bani minti.
In gaya ma, tsaya mana in gaya ma.
Ina jin ka, ina jin ka.
Idan ka ga na karɓi zancen wani malami, to sai ka fara kamun dalili na addinin musulunci. Amma kawai ka ce min wani malami ya ce aqwalul ulama la yustadallu biha, inna ma yustadallu laha. Ka ji da kyau, yau ba wai irin ko kai wannan ba ne, ka kamun dalili na shari'a.
Bari in kawo na hadisi, sai in kawo na malamanku.
Yawa, ina jin ka. Yawa, ina ji.
In ka shiga a cikin littafi na Sahihi al-Imam Muslim,
Na'am.
Hadisi wanda a lafzi na Ibrahim At-Taimi an abihi an Abi Mas'ud,
Na'am.
Wanda annahu kana yadribu ghulamahu فجعل يقول أعوذ بالله، قال فجعل يضربه فقال أعوذ برسول الله صلى الله عليه وسلم. Wani lokaci shi Abi Mas'ud yana dukan ɗansa, yana mana yana dukansa. Sai a wannan lokacin shi wannan ɗansa ɗin ya ce a'udhu billahi, yana tsari da sunan Allah da wannan dukan da yake masa. Sai a wannan lokacin bai bar wannan duka wanda yake yi ba har hatta ya kasance yana sa dukansa ya ce a'udhu bi rasulillah, wannan shi ɗan nasa. Sai fatarakahu, a lokacin sai ya bar sa. To ma'aiki yana nan a wannan wajen, bai ce masa kayi shirka ko kuma bai hana sa ga wannan tsari ko kuma in ce wannan kama sunan ma'aiki da ya kama ba a wannan lokacin, shi wannan ɗansa ɗin. Na ɗaya kenan. Na biyu, a cikin littafi na Alwabilu Sayyib, shi Alwabilu Sayyib littafi ne na min kalami tayyib, Ibn al-Qayyim, wannan littafin sa ne. Yana ce mana fi rajuli idza khadira rijluhu, in mutum kafansa ya dan kumbura, ya kasance kafansa din ba zai mika ba, ba zai miƙe ba. Kana ji ko? To a wannan lokaci in ya kasance ba zai iya tashi ba, ma'ana ba zai iya tashi ba, irin ya kumbura hakan nan. Ka san mu ba Hausa ba, ba Haushe ba, ba mu san abin da kuke kiran da wannan sunan ba. Sai a wannan lokacin sai ya ce kala kunna inda Ibn Umar, mun kasance wani wajen shi waye Al-Haytham bin Hanshi. Al-Haytham bin Hanshi shine yake ce mana kala kunna inda bin Umar, wani lokaci muna kasance muna wajen sayin Ibn Umar, fa khadira rijluhu, kafansa din ya kasance ya kumbura, bai tashi ba, baya samun tashiwa. Sai a wannan lokacin faqala rajulun, sai wannan mutumin ya ce udhkur ahabban nasi ilaika, ka ambaci sunan da ka fi so ga mutane, ma'ana ka ambaci duk sunan da wanda kake so a cikin mutane. Sai wannan fa zakara Muhammad, sai ya ce ya Muhammad. Sai fa ka annama nushida min iqalin, kamar yadda aka kunce igiya, kamar akan an daura shi. To a wani lokacin ne sai kafansa din ya mike. A cikin wannan kasan magana, cikin wannan sofa din, sai kuma ya kawo mana Magana ta wanda ya kasance na Mujahid bin Jabir at-Tabi'i, shi ma ya ce qala khidra rijlu rajulin, wani mutum kafansa shi ma ya kumbura, bai kasance zai samu daman tashi ba, sai inda Ibn Abbas, a wajen sai na Abbas ya kasance yana nan. Fakala lahu, sai Ibn Abbas ya ce masa: udhkur ahabban nasi ilaika, sai ambaci sunan da wanda ka fi so a cikin mutane. Sai faqala Muhammad, sai ya ce Muhammad. Fazahaba khadrahu, a wani lokacin wannan kafarsa din ya kumbura, sai ya miƙe. A wani lafazi faqala ya Muhammad, fazahaba khadruhu wa basata. To wannan maganar duk maganganu ne wanda za ka yi ana malamai ko kuma in ce sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna bayyana mana ibaha, ma'ana ibaha, ana ba mu ja'izantar da kama sunan ma'aiki ko kuma in ce kama sunan wani waliyi, wanda har hatta al-Imam Az-Zahabi a cikin siyar ɗinsa, wanda shine yake ce mana a wajen Abi Usman al-Hiri, yana nakalto mana, ya nakalto mana da cewar inda zikri salihina, wajen kama sunan salihai, wajen ambatan sunan salihai, tanzilur rahma, rahama take saukarwa. Ba wai shi salihi ko kuma wace wannan annabin shine ya kesare mutum ba, a'a, Allah ne ya kesarewa. An yi tabarruki, an yi abin tabarruki da shi ne, an kama sunansa don wannan albarkan wannan shi mutumin, wannan Allah yake ba wa shi wannan mutumin shi isti'aza. To Imam Annawawi shi ma ya rawaici, shi ma duk ya kawo wa'annan maganganu kamar yadda muka kawo na a cikin Alwabil Sayyib na wannan magana. Ibn Qayyim ya nakalci wannan maganganu da cewar su sahabbai kamar su Ibn Umar suna ba wa mutane da cewar su ambaci sunan wanda suka fi so, musamman ma sunan ma'aiki, shine aka san bisa shine salihi, aslahu salihin. Kana ji ko? To a wannan dalilai ne za mu san cewar ashe shin ambatan sunan wani waliyi ko kuma in ce wani annabi ja'izi ne. Sahabbai sun ja'izantar da shi, sahabbai sun nakalto mana. A wannan ne muka samu ja'izantar da wannan shi maganan. Wannan shine abin da nake so na bayyana maka.
Yawa, ka gama?
Na gama.
Yawa, to kaga farko Imamun Nawawi, na ji daɗi da ka karanta sharhinsa.
Wurin ji kure.
Wato sai kuma ya bayyana kamar yadda dai malaman suke, kuma haka kuke. Da kace ka karanta sharhin shi Imamun Nawawi gurin wannan hadisin an Abi Mas'ud annahu kana yadribu gulamahu faja'ala yaqul a'udhu billahi.
Wurin da ku Eh, ina jinka.
Faja'ala yadribu.
Na'am.
فقال أعوذ برسول الله فتركه. أي إمام النووي إن يأتي قال العلماء لعله لم يسمع استعاذته الأولى لشدة غضبه كما لم يسمع نداء النبي صلى الله عليه وسلم. Shi Imamun Nawawin da ka faɗi sai yake kawo, yake malamai sun ce la'alla bai ji isti'azarsa ta farko da yayi ba saboda tsananin fushi yawa da yayi, ko kuma bai ji kiran manzon Allah din ba da yayi. Wato sai ka ce kuma ka karanta sharhin Nawawi amma baka karanto wannan magana da ya ta malamai ba.
Mun lura.
A'a.
Bismillah, ina jinka. Ina jinka.
Yawa, shi yasa na bakka ka gama.
Eh, ina jinka, ka gama.
Yawa, shi yasa na bakka ka gama. Wannan kenan. Sannan yanzu abin da nan ya ƙara fito min da wani abu da kace haka. Wato an ambaci cewa lokacin saboda fushi da yake da shi, to yi bai ji isti'azar da yi da manzon Allah ba, ko bai ji kiran manzon Allah da yi ba. Sai abin ya bani sha'awa. Wato lokacin da mutum yake cikin fushi ko yake cikin wani farin ciki, ka ji tsoron Allah, ba a gina hukuncin musulunci a nan wajen, don komai zai iya faruwa. Ka duba hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya fi tsananin farin ciki fiye da bawa wanda ya yi tafiya cikin jeji, ya bar abincinsa da abin shansa da kaza da kaza, saboda tsananin farin ciki har ya kwanta ya kashin gida a bakin wata bishiya. Yana cikin wannan yanayi kawai sai yana farkawa ya ga wannan dabba tasa da abincinsa da abin shansa a kai, saboda tsananin farin ciki sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Manzo sallama ya ce akhta min shiddatil farahi. Haka shi ma Imamun Nawawi yace malamai suka ce wannan Shi bai isti'azar da yayi ta farko ba saboda tsananin fushi. Da haka yanzu saboda rashin tsoron Allah, halin da take cikin yanda nan malamai suka yi bayani sai baka kawo ba. Imamun Nawawi da ka kawo kuma ya faɗi, malamai sun faɗi. To ma mukaddara ya faru. Yanzu a shari'a aikin sahabi hujja ne ko ba hujja ba? Wannan sai mu koma cewa ai sai mun gama ai yawa ai Sai na gama, sai na gama, sai na gama.
maganan sahabbai kenan.
Yawa, kada ka samu baki. Aikin sahabi hujja ne ko ba hujja ba? Sai ka ce amsa shine saɓani ne a wajen malamai. Sabani ne. To a ka'ida la yastadal, tsaya mana in gama, kaga shi yasa ba na baka fa ka gama.
Bismillah, bismillah.
Yawa, shi yasa na baka, ban yasa ba baki ba haka da ci uwa ba na jin ka, ina jin ka wallahi.
Masha Allah.
Amma saboda mu fahimci juna shi yasa ne shiru. Amma ni na zo yi kuma kai in na faɗa ce ka sa baki, ai bai kamata ba. In dai ana yi ne dan a fahimta.
Ina jin ka, bismillah.
To kaga wannan an faɗi tsananin fushi yake ciki. Kamar yadda tsananin farin ciki yakan sa mutum ya faɗi abu wanda abun ma kafirci ne. Nan a ka'ida na musulunci ba ka zuwa nan ka ce za ka ɗauko dalili a wannan yanayin, farko kenan. Sannan kuma Imamun Nawawi da ka karanto zancensa ya faɗi ga abin da malamai suka ce, amma sai ka karanta abin da malamai suka faɗi a wannan wajen, sai ka ɗauko abin da ya ma daɗi a zuciyarka. Sannan mu koma mu kaddara ma ya ma ji yaron ya faɗa, ya ji yaron ya yi isti'aza ma da manzon Allah ma, mu kaddara ma haka ne ya ji. To sai mu koma aikin sahabi hujja ne ko ba hujja ba? Sai mu ce to wannan saɓani ne a wajen malamai. Yana daga cikin al'adilla al-mukhtalafu fiha qawl sahabi. To a ka'ida ma ba za ka zo kana wannan istidlali da wannan mazantan ba. Sannan a wajen da ake ganin abu zai iya zama cikin shirka, zai iya zama cikin wannan kenan. Sannan kuma hadisin da ka janyo, hadisin Abu Ishaq ne As-Subai'i, shi ne ai ka janyo.
Cewa wato wani hadisin, wani hadisi?
Na wanda shi wanda kai ka janyo cewa ai an ce uzkur ahabban nasu ilaika. Hadisin Abu Ishaq ne As-Subai'i. Haka Imamul Bukhari a cikin Adabul Mufrad ya kawo wannan hadisin shi ma. Dan haka yanzu shi ma hadisin mu koma can dai baka da hujja a can. Dan an faɗi
Ka gama maganan ka din. Na baka minti 5, har minti 5 na ka din. Ka tsaya, a baka ce ga amsa, ka bada amsa. A ai na baka dama ka faɗa wancan magana, sai mun waiwaye tukun zamu je gaban. Ai ta yaya za ka kawo magana ka faɗi kai ma istilahat ɗinka da ka ga dama, sai ka ce bani da hujja? Wannan ba ka'ida ba ne. Ni zan baka gashi, zan ce maka gashi kaza kaza, sai tukun za mu wuce wani gaban.
To ai ban karasa ba, ai magana biyu kai, ɗaya na gama.
Ka gama.
Saura ɗaya.
To amma ka yi da wuri saboda ka kawo kai magana.
A'a, ko eh, idan kana ganin na bakka a can ka ƙara.
Mu tafi, mu tafi, ka ƙara, ka ƙara, ka ƙara.
A'a, bashi, a'a, warware can.
bismillah, Kara Kano.
A'a, dan ai ka manta, warware.
Na baka dama, kar ka ce, kar ka ce a ka ƙara.
A'a, warware magana.
Ka ƙara, ka ƙara dan Dan Allah ka To shikenan, bari zan
Allah. A'a, fa ce fa ka warware fa. Jama'a ma za abun ma da nake. Yawa, ina jin ka.
Na farko shi al-Imamu An-Nawawi, kamar ka ce hakika waɗansu malamai suka ce wannan maganar ɗan tsananin fushi, ko kuma in ce wani tsananin fushi ne yasa ma'aiki bai hana shi, ko haka ka ce ko? To an san cewa
da ka karanta zancen Imamu Nawawi
shine ai, shine ai, shine ai. To Shine ai Imamu Nawawi ya kawo maganganu na malamai da cewar ma'aiki ya yi fushi a wannan lokacin, bai ci wannan maganar dan sai wannan fushin ba, bai mayar da cewar wannan isti'aza ta sunan ma'aiki din, bai ce wannan gaja kaza ko kuma bai ce bai ba addini ba.
karanto wajen.
To an san cewa duk wanda ya yi fushi dole zai wase, mana zai zama wannan fushin nasa za ta koro. An san cewa addini ba abun wasa ba ne. Ma'aiki shine wanda a take kowaye kowane ciki in ya kasance wannan abun ba addini ba, dole sai ya ce wannan abu da ka faɗa kaza din ba addini ba, sai za su mayar ba istilahat na malamai. Kamar yadda ka ce malamai kowa da irin istilahat ɗinsa, mana kowa da irin fahimtarsa, kana ce mana haka ko kuma? To a wannan maganar shi Sahabbai, kamar yadda shi ba magana ɗaya ba ne wanda ya kasance na wajen neman isti'aza, neman sari. Na kawo maka maganganu na da dama da cewar ana yin isti'aza da sunan sahabbai ko kuma in ce da sunan annabawa. Ka ce sahabbai ba a yin takli da su. Kamar waye ya ce maka sahabi ba a bin sa? An san cewa sahabbai ma'aiki ba baya labarin da cewar a khulafa.
Ba haka wai nace ba, ba haka wai nace ba. Kaga bana so in
A'a, ka ce mun sahabbai, a ka ce mun sahabbai ba a bin su, ba dole, ba lalle ba ne a bi su ba, ko baka ce ba?
Ni da wai nace ma haka? Ni ne ka ji tsoron Allah haka.
To me kace? Me kace?
Cewa ne qaulus sahabi ko kuma wani abu na sahabi hujja ne a musulunci, sai nace ma saɓani ne a wajen malamai.
To.
Amma kaga sai ka ce ni.
A'a.
Tsaya, ba sabanin ba ne. A'a, ba sabanin ba ne.
Saba ko?
Saɓani ne ko ba saɓani ba ne?
Ina sa wani ma ka kawo min Jarir, mana malami wanda a miƙaƙƙe yayi saɓani ga wannan maganar, shine nake nema. Wani malami ne yayi saɓani?
Ok, a yanzu wannan abin da kake karantowa a yanzu, kaulin sahabi tabbas akwai, eh, haka kuma kake cewa yanzu ba za mu
Shine nace kai ne ka fara, kuma nake kalubalantan ka ga wani sahabi ne ya miyar da wani. A wannan matsalar muke magana, a wannan matsalar fa muke magana.
Yana
A'a, Malam Alkanawi, Malam Alkanawi, Malam Alkanawi, kar kai salle salle, kar kai salle salle. Wannan maganar gaban da muke ciki, a wannan gabar da kace sahabbai sun yi niza'i ko kuma sun ce wa'yansu mutane ko kuma
ce sahabbai sun yi ai niza'i, ni ne.
A maganar ka haka abin da ake faɗa, kaulu sahabi, kaulu sahabi, ba haka kace ba? Kaulu sahabi ne ba a yin istidraji da shi, ko ba haka kace ba?
Wai ya billahi, gaskiya tabbas akwai alamar da wuya mu fahimci juna da kai. To
A'a, ba maganar rashin fahimta juna ba. Kaga na kawo maka. Aha, ka maimaita, ka maimaita, ka maimaita.
Abin da nake cewa ne, Imamun Nawawi ya ce qala ulama. Imamun Nawawi ya ce malamai sun ce la'alla bai ga isti'azar wannan yaron ba saboda tsananin fushi. Abin da ai nace ma kenan.
To gashi ne.
Shine sai na ce ma tsaya mana. Shine sai na ce ma yanzu idan da tsananin fushi ne, to yanzu a cikin fushi mutum ya aikata abu, dan Allah a shari'a akan iya ɗaukar wannan abin a ce dalili ne. Sai na kama hadisin da mutum saboda
Eh, naji, naji duk wannan hadisi, naji, naji, eh, na sani.
Kai ne bawa na.
Na sani, na sani.
Ubangiji.
Na sani, na sani.
Tsananin
Na sani. A shiddatul farhi, dan shiddatul farhi, kana ji ko?
Yawa ke sawa mutum ya fita daga hayyacinsa. Farko abin da ai nace ma kenan, nace Imamun Nawawi ya faɗa haka nace. Sannan sai na ce ma abu na biyu shine ai nace ma to shi wannan kawai ma mu ma kaddara ya ma fi shi, kawai sai ya bar shi, to wannan aikin sahabi kenan. Tunda ai sahabi ne ko, to sai mu ce aikin sahabi hujja ne ko ba hujja ba a cikin musulunci? Abin da ai nake ma kenan. Shi ne ai nake ma, eh, saɓani ne cewa in sahabi ya yi wani abu, Shin wannan abun hujja ne a musulunci ne?
Hujja ne. Hujja.
Ko ba a saɓani ne ko ba saɓani ba ne?
Shi ne nake ce mana wani sa waye ya sabunta, waye ya sabunta? A kawo mu wanda ya sabunta, waye ya saɓani?
To wallahi sun masallahi.
To waye ya saɓani? Ka kawo wanda ya saɓani ga wannan maganar. Malam Alkanawi, ka kawo wanda ya saɓani, shine maganar da yake nema.
Ma ishara ka.
A'a, ba wani ishara. Wannan maganar kanaji, kanaji, kanaji na, kanaji na, kanaji na, wannan maganar a la'alla.
Zan gaya ma ne. Zan gaya ma ne, qaulus sahabi, dalilai na shari'a akwai al'adilla al-muttafaqu alaiha, su ne Qur'ani, hadisi, ijma'i, qiyasi, hudun nan. Sannan akwai al'adilla al-muttafaqu
al-muttafaqu khamsun, na sani, mun sani.
A to ai
To wani adilla na muttafaq ne ya rusa wannan? Wani dalilai ne ya wani dalilai ya rusa?
A ƙwaya nawa wai kace? Ƙwaya nawa wai kace? Ƙwaya nawa wai kace?
Ƙwaya biyar.
Ƙwaya nawa wai kace?
Biyar.
Wai ya billahi, to kaji ƙwaya huɗu ne. Kaga wannan wallahi.
To malam, to bari in irga maka, a bari in irga maka, bari in irga maka, bari in irga maka, in irga maka. Ka ce kai huɗu, ni na ce biyar. Bari in irga maka, bari in irga maka, bari in irga maka, bari in irga maka. Ka ce huɗu, ka ce huɗu, ni na ce biyar ai. To maka guda biyar ɗin.
Kwaya biyar ne.
Bari in irga maka guda biyar ɗin.
Me yasa kake gudu ne? Muna magana kana kawo rudani a cikin maganganu.
Kwaya biyar, kawo, kawo ƙwaya biyar, ina
Na farko, an san cewar Qur'ani shine dalili wanda ake kuma komawa na farko. Kuna ji ko?
Ina jin ka.
Na biyu, hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, biyu.
Na uku shine qaulus sahabi, ma'ana maganganu na sahabbai.
Inna lillahi wa inna ilaihi. A wani littafi ka karanta wannan, dan uwa? A wani
Kai, me yasa muke jayayya? Kai, me yasa muke jayayya?
Wa iyazu billahi, qaulus sahabi.
Qaulus ba maganar sahabbai.
Ku daina ha'intar al'umma, ku daina ha'intar al'umma, dan Allah.
Shin maganar sahabbai bai kasance adilla muttafaq ba?
Kana ji?
Ba maganar sahabbai babu ne?
Ɗalibi da yaji.
Babu saɓani.
Da yaji.
Babu sa magana. Ka saya, malam Alkanawi.
Ya san kai ba ɗalibin.
Malam Alkanawi.
Wallahi.
Ka saya, Alkanawi.
Al-muttafaq alaiha, ka ce Qur'ani, ka ce hadisi, har ma ijma'i san baka sawo ba.
Kana ai zan irga maka ta ya ha wannan ai san ma ai duk ta.
To, ina jin ka.
Na uku na ce maganar sahab, maganganu na sahabbai.
To, uku.
Na ɗaya, na huɗu, al-ijma, ma'ana abin da aka yi an yi ittifaki da su akan wannan matsalar.
To.
Na biyar shine maganganu na kiyas, ma'ana ana ce masa alkiyas. Kana ji ko? Wa'annan su ne dalilai guda biyar wanda an yi ittifaki a su, wanda shine marji'i wanda za ana kafa hujja da su.
Ina jin ka.
Na fudu, na ce maka maganan ma'aiki, na ɗaya Alkur'ani, maganan ma'aiki da maganganu na sahabbai da kuma ijma da kuma kiyas. Wannan su ne. Kuma wannan mun sauka ma a topic din abin da muke tafiya da shi, malam Alkanawi, kar mu yi jayayya. Yanzu na kawo maka abubuwa guda biyar ɗin nan.
Abin da ya kai mu
Yanzu na kawo maka abubuwa guda biyar ɗin nan, kana ji ko? Kar mu Kar mu Kar mu kar ba.
sauka daga topic ba. Ba mu sauka ba. Abin da ya kai mu zuwa ga wannan jawo kaulin sahabi shine ai da nace ma muqaddara Abu Mas'ud yana dukan ɗansa, sai ɗan nasa sai ya isti'aza da manzon Allah. Shine ana ce ma to wannan aikin sahabi ne. Abin da ya kama kenan, ba mu fita ba. Amma dan uwa, gaskiya kana ji, zan je in warware wancan zancen shi ma da ka faɗi, amma na ji daɗi da ka fito da zancen Imamun Nawawi ya ce shi yana cikin fushi.
Amma to me yasa daga bayan bai hana ba?
Amma da ka ɓoye ta.
Me yasa daga baya? Ai na baka, na ce eh haka ne, ai na ce maka haka ne, ai eh na ce magana eh wa'insu malamai suka ce sun yi fushi, na ce ba a na ce maka ba haka ba ne.
To a ka'ida da baka ce, ai da baka ce yana cikin fushi ba, bai ji shi ba da, ai baka ce ba.
Na
Kawai da kana kawowa ya halatta ne.
To ya halatta, to ko da yayi fushin, ma'ana ai ya mu ɗauka mu kaddara da cewar yayi fushin, to yayi fushin, a'a, mu kaddara, a'a, mu kaddara da cewar yayi fushin.
Muhallin niza ne.
Muhallin niza shine nake gaya maka, mu kaddara yayi fushin, shin in yayi fushi mutum daga baya ba zai hana ba addini ba, ba koyar da addini yake yi ba, shi ba sa abu na tabi abu na sahabi ba ne?
To, assalamu alaikum.
Ina jinka.
Yanzu dan Allah ina so in tambaye ka. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wancan hadisin ya ba da kissar cewa wancan mutumi ya ce Allah kai ne ubangiji na, a Allah kai ne bawa na, ni ne ubangijinka. Da Allah a ƙarshen hadisin kamun inda manzon Allah yana a ce waccan kalmar.
Ah, ai ma'aiki ya ce masa yayi ya dan tsananin ma'aiki ya ce ai ma ma'aiki daga baya ma'aiki ya ce dan tsananin farin ciki har yayi kuskure, ko ba haka ba? Shin wannan kuskure na Ibnu Umar ɗin,
a'a, kada a ƙara faɗa.
To me yasa shi Ibnu Umar ɗin?
Kana ji, kuskure ba a yin mama, kana ji, ba a tsayawa a ce za a yi wai magana a kai.
Ba magana jayayya ba ne, in an yi magana mai kake karkace Ka gashi kaza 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 da sauransu. Na kawo maganar Ibn Umar, ka kawo kai istidlali, kai ka kafa hujja, ka saya ka ji cewar kai ka kafa hujja da cewar wa'insu magana na Imamu Nawawi da ya ce wa'insu malamai suka ce dan sanin fushi ne bai ji ba, kai ka tsaya a wannan ne dan ka hana wannan shi isti'aza. Ni ma na ce ya faɗa gashi kuma bai hana ba a wannan lokacin ne har hata ka saya mana, kar ka saya mana, har na kawo kari don ƙarfafa wannan shi hujjar da cewar Ibn Qayyim ya kawo a cikin Alwabil Sayyib da cewar shi Al-Haytham bin Hanshi ya kawo magana da cewar kunna inda Ibn Umar, mun kasance muna wajen sai na Ibn Umar da cewar aha, to daman ana haɗa
to wannan zancen ka ai na biyu ne. Yawa, wannan zancen ka ai na biyu ne.
To shine nake ce maka, shine na faɗa.
Nawawi, kana ji dan uwa?
Me yasa mana Alkanawi kake jayayya ne? Ai magana mi kike muke yi, me yasa kana jayayya? A jayayya shi yasa nake ce, shi yasa nace ba za mu zauna a feje a shine nace ba za mu zauna a feje kai yana magana kai kana magana da waya da sauransu. Wannan ba zai kasance kowa zai faɗa abin da ya kamata ko kuma ya a'a ka saya tukun, ban gama ba, a ban gama ba, a'a ka saya.
Ba lallai ne in zauna da kai.
Me yasa ba za ka zauna da ni ba?
Duk mutumin da yake dalilai da aka haɗu a kansu guda biyar ne akwai kaulin sahabi.
Me yasa ba za mu zauna ba?
Tamani in zauna ni da shi ba.
Me yasa ba za mu zauna da kai ba?
Dan na fahimci kai ba ɗalibin ilimi ba ne.
To ba
wai dalilai da aka haɗu a kansu guda biyar ne.
To ba Ba maganar sahabbai ne?
kaulin sahabi. Wannan ya nuna kai ba ɗalibin ilimi ba ne, kuma wallahi Shatima Almiskin ma ka tona wa asiri wallahi.
Shi abin da nake so da kai Malam Alkanawi, in ka samu wani magana ka saya, ka saya, ka saya Kanawi, ka saya Kanawi, in ka saya Kanawi, in ana magana, a'a, in ana magana da in ana magana da mutum, ka saya da mutum, ka saya in ana kana magana da mutum.
Waɗansu ma suna cewa uku ne, amma kai ka ce akwai kaulin sahabi. Kawai dan uwa ku je ku
To abin da nake so da kai, abin da nake so da kai, hudun da kace din, gashi na kawo magana wanda malamai sun bayyana da cewar a cikin abin nan, a wannan maganar in ka shiga abin nan al-Imamu Suyuti shi ya kawo mana wannan maganar a cikin littafinsa wanda ya yi a cikin wanda ya faɗa ga abin nan wanda ya yi maganganu akan abin nan usulul fiqh. To a wannan magana ne ya kawo da cewar maganganu na malamai, to kuma in ce marji'i na addini, kamar na ce maka guda biyar ɗin, to shine ya arga mana babu wani abin nan jayayya. Ina da shi wa'annan dalilan duk za mu zauna za mu tattauna da shi, zan kaya mu kawo maka duk maganganun da kai ne za'i a wannan magana na ɗin. Abin da nake so da na fahimta shine mu yi magana da shi.
A ni yanzu kana ji?
Kana ji, a kana ji, kana ji, kana ji.
Imamu Suyuti me yake karanto min abin da yake.
Ka saya mana.
Karanto min abin da yake.
Ai magana ce wanda ha yanzu ai ba maganan ma wanda muhallun niza'i ba ne muka zauna, wannan ba maganan na karantawa ga maganan Imam Suyuti da sauransu muka zauna ba. Ka saya ka to mu saya, to mu saya. Kai ma ɗalibin ilimi ne. Kana ji ko? Kai ma kai ma
da aka yi akan su guda biyar ne haka kace.
Kai ma ɗalibin ilimi ne, kai ma almajiri ne, kamar yadda kake ni ma haka ɗalibin ilimi ne. Fahimta muke so. Daman akwai maganganunka, ni ma na sa jan layi, kai ma ka ce ka sa wa maganganu na malami na, kai ma ka sa jan layi. Ka kawo wanda farko ma da ka shiga ka kawo maganganu na wanda ya faɗa da cewar al-mazahibul arba lil mazahibil arba. To na ce za mu tattauna da shi da kai, amma ya kasance tattaunawan da za mu yi ya kasance akwai alkali wanda kai shi ma zai baka lokaci, ni ma zai bani lokaci. A'a, ka saya, ka saya, ka saya, ka saya, a'a, ka saya malam. Zan gaya maka in na baka kai ma kai dama, in na baka kai ma ka faɗa. A in ka gama sai mu yi magana.
Ai ni yanzu tattaunawar da na yi
A in mun gama ka saya, in na gama kai ma kai magana. A ka saya, ka saya, kai guda biyar ne za mu yi magana da shi. Kana ji ko? Kana ji ko?
Ka tabbatar mun wallahi zan ne zauna da
Za mu tabbatar, zan tabbatar maka da wannan dalilan. Kana ji ko?
Yawa, to idan ka tabbatar mun babu matsala.
Shi mun ce kai kace in shiga ƙarfe 9 ko a feje na. To ya kasance za mu zauna, amma ya kasance kai ma za a ganka da cewar kai ma za ka zauna, ni ma zan zauna. Ga wani alkali shine zai ba mu daman da cewar Alkanawi da wani ga maudu'i kaza, kar a fita a cikin maudu'i, a kare wannan maudu'in. Za a baka time. Kana ji, kana ji, kana ji, kana ji na?
Ko kana ganin sharaf ne kai ka
Ko to kai ma ka isa, kai ma ka isa ka zauna da malami na? Kai ma ka isa ka zauna da malami na?
Eh, a yanzu kana ji.
Ai kai ma kamar yadda kai ma kamar yadda kake ka saya, kamar yadda kake dogaran da cewar kamar yadda kake dogaran da cewar ni kai ma ba kai kamar yadda kake dogaran da cewar baka isa mu zauna ko kuma ka zauna da ni ba, ni ma haka na tabbatar cewa baka isa ka zauna da malami na ba. Amma in kar ka in amma in kana ja da cewar zaka zauna da shi, dan Allah wa'annan mawdu'ai da na karanta da mawdu'in da na farko wanda mun zauna da shi akan wannan maganar, da kuma shi na farko wanda ka ce lil mazahib arba, na kasance na karɓa Alkanawi, na karɓa gayyatar ka, ni ma ina marhaban da wannan. Insha Allah akwai zan yi magana ko kuma kai ma kai magana, duk fejin da kake zo mubasharatan za mu zauna. In mun gama sai ka haura wata malamin, amma mu zauna mu kare, mu ka tabbatar min da wannan dalilan, mu ma za mu zauna za mu tattauna magana ta ilimi, za mu ba wani jayayya za mu yi ba. Wannan shine abin da nake so na gaya maka.
A yanzu ka gama. To a yanzu sauran abin da yanzu ka faɗi a yanzu na wannan cewa yana dukan ɗansa, ɗansa ya ji wuya, ya yi isti'aza da manzon Allah, ka ɗauko shi ka kafa hujja da shi farko kenan. Sannan mu koma na zancen Abdullahi dan Umar da cewa uzkur ahabban nasu ilaika. Wallahi yan dariƙa, inda a ce ka yi haƙuri da kalmar da zan gaya ma, inda a ce kuna da ta'ida ma da kunya kenan, da ba ku kawo wannan ma hadisin ku kafa hujja da shi ba. Mu je wai shi Abdullahi dan Umar akwai wani mutum a wajensa. Farko muna so mu san waye wannan mutumin, dan za ta iya yiwa sahabi ne, za ta iya yiwa tabi'i ne. Dan aka ce a cikin hadisin aka ce akwai wani mutum a wajensa. To farko ka nuna min waye wannan mutumin. Dan cewa aka yi akwai wani mutum a wajensa, shi wannan mutumin shi yake wa Abdullahi dan Umar uzkur ahabban nasu ilaika, aka ce shi ya faɗi. To farko ina so na san waye wannan mutumin. Abu na biyu kuma, wato uzkur ahabban nasu ilaika, ka ambaci wanda ka fi so, sai ya ambaci manzon Allah. Ko kuma da aka ce uzkur ahabban nasu ilaika, ku ambaci wanda kuka fi so a cikin mutane, sai kuka ambaci shehu. Wato kun fi son shehunan ku da manzon Allah kenan. Shi da yake an ce ya ambaci wanda ya fi so, sai ya ambaci manzon Allah. Kuma da aka ce ku ambaci wanda kuka fi so, sai kuka ambaci shehunan ku kenan. Farko kenan wannan hadisi. Sannan kuma hadisin, dan uwa, duk inda ka koma wannan hadisin ma bai ma inganta ba, ka ji tsoron Allah. Zan yi ma yanzu ihala zuwa ga inda wannan hadisin yake, kamar yadda nake ba.
Ina ne bai inganta ba?
Yau ai zan kawo ma. Zan kawo ma. Asali Abu Ishaq As-Subai'i.
Ka ce ka mana wani mummunan zato da cewar ka mana wani mummunan zato da cewar muna kama sunan shugaban mu. Ka saya, ka saya, ka saya, ka mana wannan zato ne. Ka shiga zuciyarmu ka gani, ka shiga zuciyarmu da ka saya, ka shiga zuciyarmu Ka shiga zuciyarmu ka ga abun zuciyarmu da cewar mun fifita son shehinanmu ga ma'aiki.
ne kawai shine.
Wannan zato ne ko kuma gaskan abun nan gaskiya ne? Wannan zato ne ko kuma gaskatawa ne?
Wannan zahiri ne.
A'a, zahiri ina zahiri ka samu?
Zuciyarku ba.
To me yasa in baka san abu, me yasa in baka san abu, a'a, me yasa in baka san abu na zuciyar mutum ba za ka ce kafi ya wane yafi son wane kaza? Me yasa kana cewa kai ba musulmi ba ne? Kai ba musulmi ba ne, kana ma mutane zato. Yanzu in na ce maka Ibnu Taymiyya, ka fi son Ibnu Taymiyya ga ma'aiki, zaka ji daɗi ne? Zaka ji daɗi ne? In na ce maka ka fi son Ibnu Taymiyya ga ma'aiki, zaka fi daɗi ne?
Fassara mun wannan gabar.
A zaka fi jin daɗi ne? Zaka fi jin daɗi ne? Me yasa kuna raina hankalin mutane?
Kana magana kana gaban magana zaka cewa wayannan mutane ko kuma ku kuna fin shehinai.
Allah ya baka haƙuri.
Wannan wani irin rashin ba kuna cewar huwa fi rutbatin nabiyina, shi yana cikin martaban annabi, wani annabi ne baya labari shi Ibnu Taymiyya na kuɗin.
Babu ruwana da wannan kada.
To babu ruwanka din ba malaman ka ne suka rubuta a cikin littafin nasu ba? Ba malaman ka suka rubuta a cikin littafin su ba? Ta ya kuna raina hankalin mutane ne? Wannan rainin wayo ne ai.
Allah ya baka haƙuri, amma fassara mun uzkur ahabban nasu ilaika.
Uzkur ahabban nasu ilaika, ka ambaci sunan mafi son, mafi wanda ka fi son a cikin mutane.
Yawwa, to a yanzu idan aka ce kai ka ambaci sunan wanda ka fi so, sunan wa kai zaka ambata?
Wannan bai shafe ka ba. Wannan duk abin da na fi so shi.
Sunan wa zaka ambata ka?
To me Me yasa dan me yasa kai ka nemi wannan tambayan da cewar me yasa zan ambaci wannan?
Sunan wa zaka ambata?
Ba shine maksudi ba. Abin da ake nemi, abin da ake nufi, in ka in ya abin da aka fi, abin da ake nema a wannan, ko sunan shehi ne, a ba haka ba, ko kunan
ko hadisin da aka ce ka ambaci sunan wanda kai ka fi so.
Me yasa ne? A wallahi ku a wajen ku ko kama sunan ma'aiki a wajen ku shirka ne kuna cewa. Ba mun ji maganganu na malaman ku kuna cewa sunan a wajen malaman ku kuna cewa sunan ma'aiki ka kama ku ce ya Muhammad ma kuna cewa shirka. Mun ji.
Ba matsala, dukkan wannan magana ba shine topic ka. Topic dai uzkur ahabban nasu ilaika. Hadisin ya ce ambaci sunan wanda ka fi so, ka faɗi. To kai yanzu sunan wa za ka ambata idan aka
Me ya shafe ka ga sunan wanda nake a me ya shafe ka? Me yasa ka da sunan da na fi so ko kuma wanda ba fi wannan abin ba abin da ya shafe ka ba. Shin a shin bai kai, shin bai zama ibahi da cewar ka kama sunan kowa eh?
ka kawo kai ma a matsayin A cewa fa aka yi fa ka ambaci sunan wanda ka fi so.
To wanda na fi so ai shi na wanda na fi so din, ha, shin mutum ɗaya ne na fi so a duniya? Shi mutum ɗaya ne na fi so a duniya?
A'a, amma cewa aka yi ka ambaci sunan wanda ka fi so.
A to me yasa ka da wanda na fi so? Ai amma dai an ce an yi ya zama dalili, akwai dalili ko ka ambaci ko sunan ma'aiki ko wani malami. Shin bai zama dalili ba?
Kai topic ɗinka da ka zauna. Topic ɗinka da ka zauna ambatan shehunai.
To ambatan shehinai, ambatan shehinai. To inda
hadisin da aka ce uzkur ahabban nasu
to me yasa dan na farko Alkanawi, to sunan shi, shin in na kama sunan ma'aikin, ma'aiki ne zai tsare ni ko Allah ne zai tsare ni? Wajen in na kama sunan ma'aiki.
Sunan fa shehu ne ake ba.
A to na ce ya Muhammad, to na ce ya Muhammad, shin ma'aikin ne yake tsare ni ko Allah ne yake tsare ni?
Dan uwa.
Eh? Ma'aikin ne yake tsare ni ko Allah ne yake tsare ni?
Kada ka zo kan topic din da to kar ka zo kare ambatan shehu ne.
A'a, shin in na kama sunan ahabban nasi din, shin ahabban nasi din, ka saya, ka saya, ka saya, in an ce a in an ce ahabban nasi din, nasi din shin ba da ya ce kai malam Alkanawi, da ya ce ahabban nasi, ka saya malam, ka saya Alkanawi, da ya ce ahabban nasi din.
Alkawari zan yi mukabala da kai ba.
Ai a ce ashe baka da dalili, ashe baka da ilimi, ashe kai jahili ne in haka ne, ashe baka da dalilin da za mu zauna da kai in ka ce ba za ka iya zaunawa da ni ba.
Ni jahili ne.
Eh, na san. To kamar yadda kake dogaran da cewar zaka zauna.
Da Allah ka gaya masa har yanzu ina jiran.
To mu zauna, in ka gama da ni kai wuce shi. Na san cewar baka isa ka zauna da shi ba, kamar yadda kake cewar baka isa na zauna da kai ba. A yan uwa, an san cewa munazara da ya shiga a tsakanina da Alkanawi kowa ya sani, ba abun boye-boye. Daga baya dai Alkanawi ya ji tsoro, ya gudu akan zama da zamu yi da shi da mukabala, da cewar wai shi wai an jima ƙarfe 9 na hau wai mu magana ta waya. Na ce a'a, wannan kowa abin ransa yake faɗa, ni ba shine nake abin da nake so ba. Na ce mu zauna feje wanda ya kasance muna da alkali zai ba mu lokaci, wannan ya faɗa time kaza shi ma a bashi yi magana, wannan ya faɗa time kaza shi ma ya bashi a faɗi. Na ɗaya ya ce uzukur ahabban nasi ɗin ya yi taksisi, ya ayyana da cewa mai ma'aiki kaɗai ne za a yi ta abin nan, da cewar da ya ce wai a kama sunan, wai in za ka kama sunan ma'aiki ko kuma ya ce wani suna ne za ka kama, wannan ba abin da ya shafe shi ba. Abin da aka nema a nan, an fi so a kama sunan wanda ka fi so. A habban nasi, annasi din shi ma'aiki ɗaya ne ko kuma akwai wa'insu salihai? Annasi aka ce uzukur a habban nasi, ba a ce uzukur Muhammad ko kuma uzukur ismu Muhammad ba, uzukur a habban nasi aka ce.
Ba a ce ba a yi taksisi, ba a kaɗaita sunan ma'aiki ɗaya ba ne. A uzukur a habban nasi aka ce. Shi yasa Alkanawi, kar ka yi jayayya, kuma ce kar ka yi tayaka tafi'a da sauransu. Magana ce ta ilimi muke nema. Ga yan uwa suna ta kira lokacin sallah, ana kiran sallar magariba. Ai mana afuwa don Allah, ƙarfe lokacin sallah yayi, an yi sallar magariba, yanzu haka ana yin sallar magariba. Insha Allah za mu zauna wani gaba za mu yi magana, yanzu lokacin sallah yayi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa, masha Allah.
Ni ne Ahmed Mahmud Ahmad nake magana a ilmu zai fata wanda zama ma ina da kaina akai.
Masha Allah, turba kenan.
Kwarai kuwa.
Kushe, aha.
A farko da Allah, kafin mu shiga cikin abin da ka karanto, kamata ya kowa ya ikhlasa zuciyarsa, ba don musu bane.
Insha Allah.
Idan gaskiya ya bayyana, kowa ya tsaya kan gaskiya.
Kwarai da gaske, haka abin da muke so mu ma.
Allah ya sa mu dace da gaskiya.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Na farko ni ne a sakan 5, ni ne mai zama kuma ni ne mai feji. Daman akan maganganunka wanda ka yi da shi za mu zauna, kuma ina so mu zauna a mahallin niza'i. Ba na so ka fita. Kowane abin da na zauna da shi za mu yi magana. In mun gama, in kana da wani maganganu sai mu yi. Abin da muka zauna shi za mu yi magana da cewar zama ne wanda muke yin istigasa ko kuma isti'aza. Wannan shi zaman da muke yi da shi muke yi. Daman kai nake jira tun ɗazu, alhamdulillah, amma yanzu ka shiga, ba za mu fita ba, za mu yi magana. Bismillah, ina jin ka.
To a kaman ka zauna akan karatun da na yi ne?
Eh, ƙwarai kuwa.
Kana kawo dalilan wajen tabbatar da su ne?
Eh, ina tabbatar da dalilai ne.
To da Allah zan baka kamar minti kaɗan ka kawo dalilan, sai muna magana a kai.
Masha Allah. A kamar yadda dan uwanka Alkanawi ya kira, mun yi magana duk kaji, ina ga munazara da muka yi.
Na'am.
A ko da lokacin mangariba ya yi ko shi sallah, mun san cewa shine farali, amma za mu yi magana don kar a ce na kase waya. Na farko, na zauna akan maganganu na isti'aza da su kama sunan annabi ko kuma waliyi ko kuma wani salihi. Na ce maka hadisi ya ashe za a kama annabi kenan, ashe na annabi din ja'izi ne?
Ba haka ba, saurara mana.
Na annabi ja'izi ne?
Ka saurara.
A na annabi ja'izi ne?
Ka saurara mana.
A ka ce ba na annabi ba, na annabi ja'izi ne. In mun wuce tukun za mu ce eh.
Kai magana, kai magana, ka gama magana kai na jinka.
Mun zauna dai, mun san cewa Allah shi kaɗai ne ake roka, yake bayarwa kuma yake sarewa.
Haka ne.
To ma'aiki ko kuma in ce annabawa, kama daga ma'aiki, sauran annabawa da waliyai da salihai, duk su halittu ne wanda Allah ya halicce su, ba su isa su ba da mutum ga ba su isa su ba mutum abu ko kuma in ce su tsare ta mutum ba. To mun zauna ne akan wayannan dalilan, mun kawo hadisai na ma'aiki kuma mun kawo maganganu na sahabbai ko mun kawo maganganu na sahabbai wanda maganganu ya kasance wayansu din sa ma'aiki ma yana wajen da sauransu. Na farko muka ce al'imam Ahmad a cikin musnadinsa ya kawo magana wanda na shi ma magana wanda ya kasance ana yin istihada. Al-Harith bin Hassan ya kasance Albakari kenan lokacin ya kasance shi ma ya yi isti'aza da cewar a'udhu billahi wa rasulihi. Sai kuma mun kawo magana ta al'imam Muslim, shi ma ya rawaici wannan maganar da cewar Abi Mas'ud, hadisi wanda ya kasance an Ibrahim Taimi an abihi an Abi Mas'ud. Wannan shine fasala na hadisi na farko. Annahu kana yadribu gulama faja'alahu yaqulu a'udhu billahi, yana dukan ɗansa har hatta ɗansa ya ce a'udhu billahi, a'udhu billahi. Sai kuma wannan a lokacin bai gama dukansa ba har hatta ya kasance ya ƙara da cewar a'udhu bi rasulillah, fatarakahu. A lokacin nan sai ya bar wannan dukan da yake yi. Sai Imam Annawawi a shi ya kawo magana da cewar wannan isti'aza da ya ce a'udhu bil rasulillahi na farko, wai an san la'alla lam yasma wani ko kuma dai bai ji na farkon ba, la'alla kenan. Wa'insu istilahat na wa'insu malamai suka ce Wataƙila shi Ibnu Umar ɗin bai ji ba ne, wataƙila kenan bai ji wannan na farkon da ya ce a'udhu billahi ɗin ba, da cewar da ya kama a'udhu bi rasulihi, wataƙila bai ji a'udhu billahi ɗin ba. Wa'annan istilahat ne na malamai su ma. Sai kuma na kawo magana na Ibn Qayyim a cikin littafin da cewar Alwabil Sayyib min al-Kalam Tayyib, da cewar a hadisi ko kuma yace ya nakalci wannan magana ne a wajen Haitham au a wajen Haitham bin Hanshi. Haitham bin Hanshi ya nakalci wannan magana ne da cewar kala kunna inda Ibn Umar fa khadira rijluhu fa qala lahu rajulun udhkur ahabba an-nas ilayka, fa dhakara Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fa ka'annama nushida aw nushita min iqalin. Sai kuma a wannan a feje ne, ko kuma in ce a wannan kasan wannan maganar, ya ambaci cewar an Mujahid bin Jabar Attabi'i, Mujahid bin Jabar Attabi'i kenan, shi yake ce mana khadrar rijlu rajulin inda Ibn Abbas, faqala lahu Ibn Abbas, ya ce masa udhkur ahabban nasi ilaika, faqala Muhammad. A lokacin sai ya kama sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa zahaba khadruhu, a wani lokacin sai wannan kafansa da ya kumbura sai ya gushe. Wa fi labzin lahu, a wata labzi yana ce mana faqala ya Muhammad kenan, sai a lokacin kafansa din ya miƙe. Sai a wannan maganar za mu san cewar sunan ma'aiki an kama, ko kuma in ce sunan wani mutum ne an kama, ko kuma sunan waliyi, ba ana nuna cewar shine zai yi isti'aza ko kuma in ce sai shi wanda shine zai yi tsari ba. An san cewa rahama da tabarruki ne akai, kamar yadda a cikin siyar na al-Imamu Zahabi wanda ya nakalto mana da cewar an Abi Uthman al-Hiri yana ce mana inda zikri salihina, wajen kama ambatan sunan salihai, tanzilur rahama, yana saukar da rahama. To wannan babu wani malamai sun yi khilafi da kai, ba ma sunan kama sunan ambata ba, hatta ma in kaza ya yi abin nan ya yi kuka, mana zakara in ya yi kuka, a wannan lokacin mala'ika yana saukarwa. Da wannan duk rahama ce. A wannan lokacin ka roki Allah, Allah zai baka amsa, ko kuma in ce Allah zai baka wannan shi istijaba. To a wannan dalilai ne za mu san cewa ashe kama sunan annabi, ko kuma in ce kama sunan uzukur ahabban nasi, annasi in nan lil umum ne, ba yi takhsisi da annabi ko kuma in ce da wani ba. To a wannan dalilan wanda kamar shi Ibnu Qayyim ya kawo a cikin wannan littafinsa, muna da yanci, muna da damar mu yi isti'aza da sunan shehinnanmu ko kuma waliyai ko kuma in ce annabawa, duk wanda muka fi so za mu kama sunansu. Duk wanda ya kawo wani fahimtarsa ko kuma in ce wani khilafinsa, shi ma khilafinsa ne wanda wajihu a fuskan da ya ga dama shi ma ya kawo wannan khilafinsa. Dalilai a wa'annan za mu ɗauka. Wannan shine abin da muka zauna. To ina so ka kare ko kuma in ce ka kawo dalilai, kai ma ka rusa wannan magana. Shine abin da na fi so a wani littafi. To jim da waya.
Masha Allah.
Masha Allah.
Masha Allah. Masha Allah. Farko ina godiya da wannan zaman da kai don fahimtar addini.
Masha Allah.
Kuma Allah na ce ko kar ya sa son rai a cikin zaman da muka yi.
A wurin jifi, masha Allah.
Da Allah zan yi magana, amma kila magana na idan tambaya ya zo, don Allah ka amsa.
Zan amsa insha Allah.
To dalilan da ka kawo ga su duk na rubuta su gaba ɗaya na ajiye.
Masha Allah.
Kuma zaman akan maganan da Shaka Ciman Miskin ya yi na cewa idan mutum sun tuɓe ya buge shi, ya kira sunan Shehu Tijjani ko ya kira sunan Ibrahim Inyass. Akan wannan ne na yi zaman gaba ɗaya, na kawo dalilai a cikin littattafai da dama, har daga Ahmad Tijjani da sauransu na kawo dalilan.
Kwarai kuwa ina.
To amma baka tabo waɗannan da na kawo ba, ka kawo dalilan ka ne wajen tabbatar da wancan din.
Dama tabbatarwa nake, ba maganar ka nake so na shimfiɗa ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To na ga farko farko ka kawo hadisin a uzkura habban nasu ilaika daga alwabil sayyib ko?
Eh, eh.
Daga alwabil sayyib ne.
Kwarai kuwa, alwabil sayyib min al-kalam tayyib ko?
Yawa, abu ɗaya zan tambaya kuma zan yi ɗaya zan yi bayani. Kamata ya karkace kar ka kawo shi daga alwabil sayyib, saboda alwabil sayyib ba masdarin addini ba ne.
Ashe malaman ku ba addini suke koyarwa ba.
Kar ka sa rai, na ga maka kaga kar ka sa rai.
Ina jinka, ina jinka.
Akwai bambanci tsakanin littafin addini da kuma masdarin addini.
To shikenan, ina jinka, ina jinka, ina jinka.
Yawa, Qur'ani da hadisi sune masdarin hadisi.
Masha Allah.
Sauran littattafai ne na addini, za ka yi kai hujja a ciki, amma abinda kuma suka samu daga masdarin addinin ne.
Masha Allah, ina jinka malam.
Alwabilu sai baya daga cikin masdarin hadisi cikin addini. Alwabilu sai yana daga cikin littattafai na cikin addini.
Masha Allah.
Wannan hadisin yana a cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari. Namba hadisi 964. Yana na cikin littafin Amalul Yawmi wal Layla na Ibn Sunni, namba hadisi 166 da 7 da kuma da 8 da kuma da 9 duk ya kawo. To abin da nake so, wannan hadisi farko ba inda ya inganta. Kaga hadisi inda bai inganta ba bai kamata ka cire hukunci a cike ba. Dalilin rashin ingancinsa zan nuna maka duniya ta fahimta.
Muje, muje.
Wannan hadisi ta layi mutum huɗu aka samo shi, ba ma mutum guda ɗaya ba. Na ga kana magana Al-Haytham bin Hansh ko bin Jansh kai.
Al-Haytham bin Hanshi.
Al-Haytham ne bin Hanshi.
Al-Haytham nace.
Eh, shi nake fada, ba shi kare ya rawaito hadisin ba, a layi huɗu da aka samu hadisin. Akwai daga Abdurrahman bin Sa'ad an samu, daga Mujahid bin Jibr an samu, daga Haitham bin Hanshi an kawo, daga Muhammad bin Haddash an rawaito, duka guda huɗu an rawaito daga layin su. Waɗannan guda huɗu ba su inganta ba. Dalilin rashin ingancin sa zan gaya maka, kawo mun mutanen wanda kake dogaro da shi. Daga wanne ka kawo ne?
Al-Haytham.
Na Haitham ka kawo, to karantar rijal na gaya maka rashin ingancin sa. Kai haƙuri, kai haƙuri, da Allah kar ka mai abun wasa ko dariya. Addini ne duniya.
Ba wasa ba ne magana.
Yawa.
Shi abinda ka saya tukun, ka saya tukun.
A tambaya ne na yi fa.
Shi ne tambaya ne, ai shi ne tambayar da nake, ai shi ne ja a amsan da nake bayarwa ba. Ai shi ne amsan da nake baka ai.
Na tsaya.
Ka ce min Alwabilu Sayyib ba marji'i na addini ba.
Ba marji ba, ban ce karka ce marji, marji'i yake bara, ka saurara.
To ba masdari na addini ba, mu tafi ka ba masdari na addini ba. Ba masdari na addini ba.
Ka saurara ka ji dan uwa mana.
Ba masdari na addini ba, mu tafi.
To eh, haka ne, haka ne.
To ashe damun malaman ku ba addini suke koyarwa ba, wasan yara suke koyarwa, tunda kace ba masdari na addini ba. Ashe Ibn Qayyim wasan yara suka yi, sun tattara a cikin littattafansu wasan yara da kuma jahilci, ba masdari na addini suka koyar ba. Wannan shine abin da ka faɗa. Ba za a yi dalili, wannan shine fahimtar maganarka. Wannan shine wannan shine daman duniya, daman dan duniya, daman dan duniya na dan duniya take ci, daman dan duniya take ci, take ji. Ka saya, ka saya, a'a, daman dan duniya take ji, shi yasa nace maka, shi yasa kace Alwabil Sayyib ba masdarin addini ba. Daman dan duniya take cike ji, kace maganar su ba za a ɗauka a cikin addini ba. Haka kace a cikin maganar ka. In ka ce ba masdari ba, in an ce abu ba masdari, in an ce ba abu ba, in an ce abu ba masdari na addini ba, in an ce ba abu ba masdari, in an ce ba abu ba masdari na addini ba, ana nufin cewar ba a ɗaukan dalili da shi ba a haka ko?
Ba haka na faɗa.
Haka kace ko? Haka kace ko?
Ba haka na faɗa ba. Cewa na yi maka.
Ba kace masdari na addini ba, masdari na addini.
Ba masdari ba ne, ba masdarin hadisi ba ne. Littafi ne na addini, ba masdarin hadisi ba ne. Haka na faɗa.
Ka ce ba masdari na addini ba. Ashe a san za a fahimci cewar, ashe za a fahimci cewar anan wannan maganar da Ibn Qayyim ya kawo, Ibn Qayyim jahilci ba addini ya koyar ba, ko kuma ba haka haka kake so kawai ka tabbatar. Wannan shine maganarka. Sai kuma
yanzu tambaya na ba shi ba ne ba to.
Ya ba shi ba ne.
Tambaya na kawo.
Ka ce rijal na hadis, ai ba rijal na hadisi, ko kuma ba haka kace ba?
Nace kawo rijal na wannan hadisi ba kace ta hanyar Haisam ka ɗauka ba?
Ta hanyar Haisam, ai maganar
shine nace kawo rijal din.
Na ɗaya, na biyu kenan, na ɗaya kenan. Na biyu shi Wannan maganar ka kawo in su maganganu, a shin kace shin Haisam ɗin, ko kuma ka ce duk wayannan rijalai na hadisin ka ce ba a tabbata ba, ko kuma in ce ƙarya ne, ko kuma haka kace ko?
La ilaha illallah.
Me ce, me kasa, me ne kace ba a tabbata ba, kai haka kace ko?
Ka saurara, saurara, kai mu adalci.
Ina ji, ina ji, ina sauraron ka.
Hadisin nan a layi huɗu aka ruwaito shi. Ta layin Abdurrahman bin Sa'ad an ruwaito. Ta layin Mujahid an ruwaito. Ta layin Haitham an ruwaito. Ta layin Muhammad bin Haddash an ruwaito. Sai na tambaye ka nace wanne kake istidlali da su ne, don su kuma su inganta ba?
Nace ga Haisam kace.
Sai kace ka tsaya mana, ka tsaya mana, ba ka tambaye ne ba. Sai kace na wanda ya bi ta hanyar Haisam ka ɗauka ba shine ka raba kace ba. Shi ne maka to wannan hadisin ita da ka ɗauka ma wata inganta ba.
To ka kawo min dalili, ka kawo min dalili mafi ingancin sa.
Shi ne zan kawo maka.
Ka kawo min.
Shi ne zan kawo ba. Shi ne zan kawo, nace ina son nuna maka bata inganta ban, kawo rijal ɗin ka ji.
Ba kai ne zaka nuna min rashin ingancinsa ba, kai ɗin ba za ka kawo ba ne? Ba kai ne kasancewar wannan hadisin bai inganta ba, to ka kawo min rashin ingancinsa, sai kuma ni ma na shiga ta wannan layin. Ka kawo kace bai inganta ba.
Ina ma da ka karanto ne.
To me yasa kai ba za ka karanto ba tunda ka san cewar, me yasa to ba me yasa ba tunda kai ka san cewar bai inganta ba?
Shi nake son in kai ka ba a cikin ba zan nuna maka cewa wannan waya bai inganta ka.
To ka karanta, ka karanta, ka tabbatar min da cewar bai inganta ba, sai mu tafi.
La ilaha illallah.
Ka karanta tunda kace kai to ina kasancewar hadisin bai inganta ba?
Billahi azim, a littafin na karanta.
To ka karanta, ka karanta.
Kuma wallahi ga littafin a gabana.
Ka karanta, to ka karanta.
Idan na karanta za ka yi musu, ina suka kawo.
Ka karanta, a'a, ka karanta. Ta ya ni ban yi, ka karanta, ka karanta, ni ban yi.
Ba ka sani ba ne?
Ka karanta.
Ba ka sani ba ne?
Ba kai kace mun baka inganta ba, ni na sani, amma ba zan faɗa maka ba tunda na san cewar
Ba ka sani ba.
Me yasa ka To kai ne kace bai inganta ba, ka kawo min rashin ingancin sa din.
Ka faɗa waye? Subhanallah, kawo mana jaga.
To me yasa kai din ba za ka kawo ba? Ba kai ne zaka kalubalance, ba kai ne zaka ba kai ne zaka kalubalance ni da wannan maganan ba. To in kai zaka kalubalance ni, ka kawo maganan ka kalubalance ni, ka ce ga rijal kaza, ga rijal kaza, ga hadisin, ko kuma ce ga maganan bai tabbata, sai anan za mu san cewa ashe wane kaza ne. Sai ka ce mun ka karanta, ni ka karanta kai ka ji ka rusa wannan magana.
Shi yasa nake nuna maka.
Kai malam, kar kai talba, talba, abin da nake so, talba, abin da nake so, talba, abin da nake so da kai, talba, abin da nake ikhlasi, talba, abin da nake so da kai, ba wasa muka zo ba, ba raina wayo ko kuma ce ba raina hankali ba. Kai a wajen ku ba haka ba, zancen ma ba ku kawo cewa kun sani ba, na kawo muku na tabbata. Abin da na fi so a nan shine A'a.
To tsaya. Tsaya faɗa.
Ni kar kai jayayya, na kace mun maganin bai inganta ba. To ka saya magana kuma kana kase ne, wannan ba magana bane, wannan ba muqabala ba, wannan ba muqabala bane, kuma ba munazara bane, wannan ba muqabala bane, ba munazara bane.
Kace in kawo dalilin rashin inganci ba.
Shine nake ce mun bismillah, bismillah.
To wannan hadisi a cikin Amalul Yawmi wal Layla aka samo na Ibn Sunni, lamba hadisi 169 da kuma na faɗa, daga Muhammad bin Khalid ne, Ibn Muhammad bin Barza'i, daga Haji bin Sulaiman ne, daga Muhammad bin Mus'ab ne, daga Isra'il ne, daga Abi Ishaq ne, daga Haitham bin Hansan ne. Sai ki kala kunna inda Abdullahi bin Umar. To da Allah, waye Haji bin Sulaiman?
Kai magana, duk kai ne zaka yi, kai magana.
Waye Haji bin Sulaiman, ka san shi?
Kai magana, shine na ce maka bismillah, kai magana na ce.
Ba karɓa hadisin sa, ba karɓa hadisin sa, da'ifi ne, ba karɓa hadisin sa.
Kai magana, to ka kawo, ka zo ka kawo maganganu na malamai, ka kafa hujja mu tafi.
Shi yake faɗa, kai ka san shi tukuna ne ba?
To kai ka san shi, to ka bayyana da sanin ka din, sai mu tafi a cikin wannan. Zan ce maka a'a, ga kaza, ka bayyana ina ya samu rashin inganci, mu tafi.
To shi kenan, babu damuwa, za mu je gurin. A cikin Sunan Nasa'i wanda Albani ya masa tahqiqi.
A'a, Albani ai wannan maganan banza ne, mu ba ma itikai da shi. Ba ma itikai da shi.
Na yarda, to ba damuwa.
Ba na itikai da shi.
Na yarda fa, na yarda fa. Arnaud fa, Shu'aib Arnaud fa.
Wa'annan duk malamai na abin nan ne, malaman ƙarshe ne. Muna maganar manya-manyan malamai ne. Kai Talba, Talba, kana ji na ko? Talba, kana ji na ko?
A'a, ba ka yi da Arnaud ba.
Talba, kana ji na ko? Ka saya ka ji ni.
Ka ce.
A'a, ba raina wayo zaka kawo maganganu na malamai wa'anda suka kasance. Na kawo maka magana na tabi'ai, na maganganu na malamanku wanda su ne suka bayyana a ciki. Ba za ka kawo min maganganu na wa'annan
Duniya tana jin mu.
A ba maganan ƙananan abin nan wa'anda suka gabata daga bayan su ba. A ba
A'a. Kace ba ka so a bar nan mai sauraro yayi wakilan
Ba mai sauraro ba. Shin malamin ku Ibn Qayyim da ya kawo, me yasa bai yi bani ga wannan maganan ba? Me yasa bai yi shi?
Eh? To sai ya ta hanyar zai zama da ta ne.
Ashe kenan su ba, ashe su jahilai ne, ashe ba su san komai ba.
A'a, ba haka ba.
Ashe su jahilai ne. Wannan shine abin da ka nuna. Daga baya malamai, wayansu malamai sun fita sun yi ƙaryata wayannan maganganun, su kuna kafa da hujja da su. Ashe maganganu na wannan malaman ku sun kawo din sun jahilci ne kenan. Wannan shine abin da na fi saurara anan.
Yanzu idan aka samu hadisi mai bai inganta ba da shine malamin ya jahilta.
To ina ne mafi inganci? Shine nake ce mana ka kawo mun salaf, salaf, ka kawo mun ta salaf, ka kawo mun ta salaf.
Ka ce eh kawai. Idan aka samu hadisi bai inganta ba littafi, shine malamin ya jahilta? Ka ce eh.
Ba malamin ya jahilta a da sauransu ba. To wa a wannan maganar wani malami ne ya kawo rashin ingancinsa? A wannan shine abin da muke so, ba jahilci muke yi ba.
Kai haka ka faɗa ai.
A shi Ibn Qayyim gashi nan, a gashi Ibn Qayyim ya kawo, ya kafa hujja, ya kawo shi kuma ya tabbatar, bai ce wannan kaza ko kuma ya ce wai kawo wayansu maganganu na malami ba. Ka je ka kawo mu maganganu na baya baya na wayansu malamai na baya bayan su, wayanda daman su suna rushe addini don son su rusa addini, su karyata wayannan malamai, su zo su rusa su. Wannan dalilin na wayannan malaman ka kai kawo mun, ni na ce muka.
Tambaya. Shu'aibu Arnaud ya zo don ya rusa addini ne?
To shin
Ka ce eh kawai. Ka ce eh. Ka ce eh.
Mu tafi.
Okay, an gama gurin. Na biyu kuma kace ba wanda ya inkari wannan hadisin a duniya. Ka faɗi haka?
Malaman zamanin su, malaman zamanin su.
A'a, ka faɗi inda kace.
Na faɗi haka, na faɗi haka, babu wani malaman zamanin su wanda ya yi inkari.
Yawa, ka kawo daga cikin Siyar A'lam an-Nubala magana Imam Zahabi cewa inda zikirin salihin tanzil rahama, sai kace babu wanda ya inkari a duniya. Ka faɗi haka?
Na kawo.
Ka faɗi haka ba?
Na kawo.
Yawwa, zan kama ka malamai sama da biyar zuwa shida.
A wuro ne, aha, ina jinka.
In kawo?
Shin ashe Imamu Zahabi kenan, a Imamu Zahabi ashe shi daman, a Imamu Zahabi ashe Imamu Aisha ashe a shi da ina so a Talba karkare na mana wayo. Wannan maganganun da kake yi, kana so ka kawo min ikhtilaf na malamai. Daman kowa mun san cewa fahimtar su daban ne addini. Ba za ka kafa da wa'yansu maganganu na malamai ka ce shine ha yanzu Imam Zahabi yayi ƙarya. Shin wancan shine zai yi gaskanci? Shine zai yi gaskanci ko shine zai yi faɗi abin nan gaskiyan? Imamu Zahabi ka ce malamai, wa'yansu malamai sun yi khilafi da shi. To kenan Imamu Zahabi ya zama makaryaci, sauran malamai sun zama gaskiya, haka zaka ce?
Yanzu kawai kace ba wanda ya inkari a duniya ba.
To mun ce babu wani inkari ko kuma ya kasance hakan.
Shine yanzu zan kawo maka mutane da yawa ne fa zan
To wanda ya inkarin kenan su Imamu Zahabi din ƙarya suka yi ko?
To shi da Imamu Zahabi da kake fara ya kawo, ya ce wani abu kai, ya ce ya inganta.
Ah, bai ba, in bai kawo ya inga ya tabbatar da wannan maganan ba, in bai ka saya kar kai kar
Siyarwa Alamin Nubala da ka kawo. Daga Abi Usman ne.
Abi Usman shine yake kawo maka.
Annahu kana li Abi Ja'farin ibn Hamdan alastum tarwuna, ba tarawna ba, alastum tarwuna anna inda zikri salihin tanzil rahma.
Waye ce tarwuna ɗin? Waye ce tarwuna ɗin?
Wallahi tarwuna ne a wajen rubuce, wallahi tarwuna ba tarawna bane.
Wa
Ka daga ka nuna duniya kai zumin su kalla, alastum tarwuna ne ba tarawna bane, ka ji tsoron Allah.
Me kenan da ka bai magana ka bada ka gama mu gani.
In ka musa zan yi sinadin in tura zan su kalla da idon su.
Ka tura ka
tarwuna.
Ina jin ka, ka gama. Ka gama.
Waye Jafar bin Hamdan?
Waye Jafar bin Hamdan, a wani akida yake?
A'a, wannan kenan zaka sallake.
Ka faɗa Waye?
Wannan sallake.
Ina son nuna maka.
Wannan raini wayen da kuke yi, a wannan raini.
Ne a magana naka ba.
Wannan rainin, a magana gaban da muke ciki, gaban da muke ciki. Ha, shin Imamu Zahabi da ya kawo magana Abi Usman Attai al-Hiyari da cewar inda zikir salihina tanzilur rahama din, shin wannan maganar ga hame ga, shin wannan maganar rashin inganci ne ko kuma me?
Ya illanta.
Ina ba ka gama mu.
Kalmar taruna min sake tamrid ne. Allah ne sake tamrid ne.
Aha.
Min sake tamrid ne. Alastum taruna anna inda zikri salihin tanzil rahma? Kana bala. Kana fa rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidu salihin. Kana al-hakim akhbarani ila akhir ma kana. To kai kace bai ba wanda ya inkari a duniya malamai. Haka ka faɗa. Ka faɗa ko ba ka faɗa ba?
Mu tafi, na faɗa.
To Ali ibn Hasan ibn Habba ya da ifanta addima shikenan.
Ro ne kan mu da ne.
Littafin tabyinu kadhib al-muftari Ibn Asakir ya kawo tabayyana kadhib al-muftari.
Ka saya tukun, kenan na da kenan na Imamu Zahabi da ya kawo, kenan na Imamu Zahabi, ka saya, kenan na Imamu Zahabi da ya kawo ƙarya ne kenan malam. A yanzu tunda alhamdulillah, abin da nake so a talba, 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 abin da nake so da kai, a minti ɗaya, minti ɗaya nake so, dan Allah kai mun afuwa, yanzu minti 5 ka bayi zan yi sallah, zan kira ka, dan Allah ka hau za mu yi magana, dan na ga mangariba zai wuce ni, kar ya kasance mangariba ya wuce ni.
A irin wannan siyaki magana ka ba za ka kaja ba.
A'a, za mu yi magana, kar ka gudu, zan sallah. A sallan farali zan yi, dan Allah ka bani, ba zan ma kashe ba, ba zan fita a online ba, a ba zan fita a online ba. Aha.
Ba za ka iya bane, shine matsalan ta.
Ya ba za ka, a ka tabbatar ba mu zauna ba, za ka san cewa ba za ka iya ni ba.
Kai ne ka gaya wa duniya.
Gashi nan kana mun ta jayayya, kana na kawo maka ga maganganu na malaman ku, kana ce min maganganu baga inta, ashe malaman ku ƙarya ne. Ka ce maganar Imamu Zahabi shi ma an yi khilafi da shi, ka ce maganar Ibn Qayyim shi ma malamai sun ce kaza kaza da sauransu. A'a, gashi malamai wanda na ce uzkur ahabban nasi, wanda Ibn Qayyim ya kawo a cikin Alwabil Sayyib kenan, ashe Ibn Qayyim ya kawo magana mafi abin nan, magana wanda ya kace yana da rauni, ashe daman su raunani magana za su kawo. Shi yasa na ce maka mu zauna, mu zauna da kai. Wallahi na ji daɗi yau, insha Allah za mu zauna da kai. Bari ka bani.
Tambaya na ƙarshe. Ya halatta in na shiga damuwa, ina neman arziki ko ina neman haihuwa ko ina neman fita, in ce ya Ahmad Tijjani ka fitar da ni, ko ka ban arziki ko ka ban 'ya'ya, ya halatta an faɗa haka?
A'a, wannan ai ya ta ya shi Shehu Ahmad zai bar haka?
To ga kina littafin ku akwai in faɗa. In karanta duniya ta jima na
Ka karanta, ka karanta ka ji.
Yawa, cikin Dotul Kharida, Shehu Lafatul Farida, juzu'i na farko, shafi 66. Yake idza masaka zaman yawman bidainihi fanadi ayati jani ya wahid al-asri agisni faqad daka zamanu bi ahlihi fayatika bil anfasi fi mu'zam al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin. Kaji wannan magana? Alat fawqa aflaki samawati wal badri wa yatika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al-qurba fil barri wal bahri. Ne wannan?
Aha. Ka ɗauki nukta ɗaya, nukta ɗaya, ka fassara shi. Kai za ka fassara da kanka, kai za ka fassara da kanka, a nan za ka kama kanka. Ka ɗauki gaba ɗaya ka fassara mana, ai mutane ba su ji ba. Ka ɗauka ka fassara ɗaya bayan ɗaya. A ya san cewa a cikin wannan maganganun ko mai ce wannan maganar da ya kawo, wallahi cewar wannan maganar zai kuma ce zai abin da zai rusa a cikin wannan maganar da ya kawo, domin a cikin wannan siyaki na wannan lugga, ko kuma ce wannan jumla ta Shehu Ahmad Tijani ya kawo, zai in ya ce zai fassara, wallahi na san cewa zai faɗi. In mun ɗauka wannan maganar, ko kuma ya ce in mun ce Shehu Ahmad Tijani yana warkar da mutane da sauransu, shin maganganu ko kuma ya ce Ibnu Taymiyya da ya ce shi ba zai sallaci gawa ba sai ya gama aiki din, in ya ce mashi shi aljanna ko kuma wannan dan aljanna yayi, wannan dan wuta ne, shi ina ya samu wannan maganar? Wannan shine abin da wannan raini wayo ne. Na ji daɗi tun da ka ce za ka zauna da ni, ko kuma in ce ni zan zauna da kai, kana gudu da cewar ba za ka zauna da ci ni almajiri da sauransu, ko kuma in ce ban isa in zauna da kai ba. Ni na tabbatar da cewa za mu zauna da kai, sai mun zauna da kai mun kalubalanci juna. Yanzu sallan mangariba yayi, insha Allah zan kasa yan uwa, za mu zauna, akwai zaman mu na gaba, za mu zauna insha Allah, za mu tabbatar da wannan zaman mu.
Kowa ya kalu abin nan ya tare mu, insha Allah za mu yi munazaratun insha Allah. Lokacin mangariba yayi, ba za mu kai duk kowa ya san abin da muka yi, kowa ya ji dalili, kowa duk kowa shine zai yi hukunci ga munazara ɗin da muka yi. Ba za mu faɗi wayansu abubuwa ba, kowa dai ya ji inda wayannan mutanen sun dosa. Alhamdulillah, wa akhir da'wana, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.